Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa ta cikin labaran matashiya. Ga kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna alhini matuƙa kan kisan gilla da aka yi wa al'umma a jihar Sokoto. Gwamnan Kano ya fito da sabbin dabaru kan da zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Masu hamayya da gwamnatin soji ta ƙasar Sudan sun yi kira da a shiga yajin aiki don nuna ƙin gwamnatin soja a jihar a ƙasar. Kanin labaran ku saurara kenan, ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. A yau Litinin 7 ga watan Shawwal 1440, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuni 2019. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna damuwarsa matuƙa kan kisan gilla da aka wa mutane da suka kai aƙalla mutane 25 a jihar ta Sokoto. A wani hari na musamman, a wani hari da aka kai ƙaramar hukumar Raba. A wata sanarwa da mataimakin na musamman kan kafafen yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya fitar a Abuja, yana mai cewa an sanar da Muhammadu Buhari al'amarin, inda ya mika ta'aziyarsa ga gwamnan jihar da ma iyalan mamatan da ma al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya. Sai dai rahotannin da muka samu a halin yanzu, tuni dai jami'an tsaro suka soma kama masu wanda ake zargi da kai hare-haren, inda shugaba Buhari ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta lamunci ayyukan ta'addanci da kuma kisan mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Nan kuma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya fito da sabbin tsare-tsaren harkokin tsaro a faɗin jihar ta hanyar amfani da 'yan sandan sa kai da ke masarautu biyar a jihar nan, inda ya bayyana tsarin zai taimaka wajen magance matsalar tsaro a faɗin jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan Abba Anwar ya fitar cewa gwamnan Ganduje ya himmatu wajen magance matsalar tsaro a faɗin jihar. Gwamnan ya kuma umarci sarakunan jihar guda biyar da su ci gaba da gudanar da taro na wata-wata da za su dinga mai da hankali kan matsalar tsaro a jihar. Daga jihar Kaduna kuwa, shugaban ƙungiyar mabiya addinin Kirista CAN a jihar ta Kaduna Joseph Hayab ya buƙaci gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i da kar ya sa hannu a dokar ba da lasisin wa'azi a jihar. Hayab ya ce suna nan suna nazari kan dokar sa hannu kan dokar, sannan kuma za su ɗauki matakin shari'a kan majalisar dokokin muddin ba su gamsu da dokar ba. Sai da a nata ɓangaren, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta yi maraba da dokar ta hannun sakatarenta Yusuf Adamu. In ba manta ba dai, tun makon da ya gabata ne majalisar jihar Kaduna take ƙoƙarin samar da dokar hana yin wa'azi a jihar har sai an ba da lasisi tare da tantance irin wa'azin da za a dinga yi a jihar. A Talatan nan ne hukumar shirya jarabawa shiga jami'a wato JAMB za ta gudanar da taro tare da masu faɗa a fannin ilimi don tsayar da matsaya kan mafi ƙarancin makin da zai ba wa ɗaliban damar shiga jami'a. Babban jami'in yaɗa labarai na hukumar Fabian Benjamin ne ya bayyana hakan ga manema labarai a jiya Abuja. Benjamin ya bayyana cewa a goben za a tsayar da matsaya kan makin da ake buƙata na shekarar 2019 da kuma 2020 a bainar jama'a. Ya kuma yi kira ga ɗalibai da su yi watsi da duk wata jita-jita da ake yaɗawa kan makin da hukumar za ta fitar, inda ya bayyana cewa su bari sai an kammala fidda matsaya sannan za su ji hukuncin da suka yanke a hukumance. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran matashiya ne. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta Facebook a mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bibiyan mu a matashiya.com ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya 08096399266.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare, sai kuma shirin rabin ilimi Zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Labaran zai ɗora. Daga ƙetare kuwa, 'yan hamayya da gwamnatin ƙasar Sudan sun yi kira da ma'aikatan ƙasar da shiga yajin aikin gama gari don tilasta majalisar sojin ƙasar miƙa mulki ga fararen hula. Tun bayan da sojoji suka buɗe wuta kan masu zanga-zanga a Khartoum, babban birnin Sudan. Haka zalika kuma rahotanni na nuni da cewa jami'an tsaro sun kame wasu tsoffin 'yan tawayen ƙasa da kuma jagororin masu hamayya da gwamnatin. A baya dai Firaministan Habasha Abiy Ahmed ya je ƙasar don sasanta tsakanin sojoji masu mulki da kuma masu zanga-zanga kan ƙin mulkin soji, sai dai abin ya ci tura. Muka leƙa fannin wasanni kuwa, an dakatar da ɗan wasa Neymar kan yin wasu dukkanin kwantiragi da kuma tallaka biyo bayan zargin da ake masa na yi wa wata mata fyaɗe. Sai dai jaridar wasanni ta NR ta musanta wannan zance. Zargin dai ya biyo bayan wata mata 'yar ƙasar Brazil mai shekaru 27 inda ta bayyana cewa Neymar ya yi mata fyaɗe a wani otal da ke birnin Paris. Zuwa yanzu dai 'yan sandar birnin Sao Paulo na ci gaba da bincike kan zargin da ake wa ɗan wasan Neymar. Haka zalika matar ta bayyana cewa sun haɗu da ɗan wasan Neymar ta shafin sada zumunta Instagram, inda ya biya mata kuɗin jirgi tare da kuma kama mata ɗaki a hotel inda ya mata fyaɗe a wannan lokaci. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimman bitan labaran ɗaukar gaya kuka ji. Kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna alhini matuƙa kan kisan gilla da aka yi wa mutane a jihar Sokoto. Haka zalika kun ji gwamnan Kano ya fito da sabbin tsare-tsare da zai kawo matsalar tsaro a jihar Kano. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa masu hamayya da gwamnatin soji ta ƙasar Sudan sun yi kira da a shiga yajin aiki da nuna ƙin gwamnatin soji da ke ƙasar. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai jami'in da ya ɗauka mun hoto Idris Ya'u Yahuza, ni da na karanta labaran Ahmad Haisam nake cewa kasance da Mujallar Matashiya.